Wai shin idan mun yi waƙa, a ina muke ɗaura ta ne? Shin wai idan mun yi waƙa, wani kuɗi take kawo mana ne? Tambayar da nake so ne ga mawaƙa, har yanzu ina tambayar na kasa samun amsa. To ga wata dama ta samu inda kuna tare da ni. Akwai wani hanya wanda mutum zai iya amfani da shi domin ya tallata waƙoƙinsa kuma ya samu kuɗi cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Na ɗaya, muna da Audiomack. Na biyu, muna da Star Music. Na uku kuma,
Idan baka danna mana subscribe ba, ka shiga searching ka rubuta Wisdom TV, zai buɗe ma kamar haka. Ka danna ja mai alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, da zarar mun ɗaura abu za a sanar muku. Mun gode sosai da damar da kuke.
Da jimirin jiranmu na 'yan wasu daƙiƙai. Yanzu zan ƙara muku bayani, zan fara muku bayani dangane da Audiomack. Yanda idan mutum ya yi waƙarsa zai ɗaura a Audiomack ya samu kuɗi. Idan kuna tare da ni a cikin wannan bidiyon, dalla-dalla zan muku bayanin yadda za ka ɗaura waƙanka a Audiomack har ka samu kuɗi da Audiomack.
Ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store, sai ka yi downloading ɗin Audiomack kamar haka. Kun gani, already na yi downloading, kawai buɗewa zan yi. Bari mu buɗe shi ku ga yanda Audiomack yake. Ga nan zai buɗe yanzu insha Allah. Idan ya buɗe, sai zan nuna muku yanda za ku yi amfani da shi wurin ɗaura waƙoƙinku da kuma yanda za ku yi sharing. Kun ga gashi ya buɗe, ya nuno waƙoƙin wasu. Wow! Jiyan da suka ɗaura mai miliyan 1, mutum 100,000 ne sun buɗe, mutum 30,000 haka da sauransu. To ni kuma kun gana ga su nan kamar yadda kuke gani haka na ɗaura su. To idan kuka buɗe shi, kuka yi setting komai, kuka yi seta, kuka sa sunanku da komai da komai, ya buɗe muku haka, sai ku yi back, sai ku fita ku shiga Chrome, sai ku shiga Chrome. Idan kuka shiga Chrome, nan ma sai ku searching Audiomack ta Chrome ɗinku, misali kamar haka. Yana min loading. Yauwa, to kun ga ya buɗe. Misali, idan ya buɗe, sai ku shiga my library. Ku danna my library, gashi nan daga ƙasa gefen hannun dama za ku gani my library. In kuka lura ma da kyau, za ku ga ga hotona nan ma a wurin. Yana searching. Gashi nan yanzu zai buɗe. Network ne ke ɗan bani matsala. Gashi nan yana searching, yana juyawa. Yauwa, to kun ga ya buɗe mun kamar yadda kuke gani haka. Kun ga ga dai waƙoƙi na nan dai wa'inda na ɗaɗɗora guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar already, ga su nan kuna kallo. To daga nan sama kun ga sunana Wisdom. Nan na samu follower mutum ɗaya, na yi following mutum huɗu, mutum 29 sun saurari waƙa na. Sannan gashi a nan gefe za ku ga an sa upload, upload, sai ku danna upload ɗin. Zai nuna muku da Chrome za ku yi uploading ko da Audiomack, sai ku danna da Chrome.
Gashi ne yana loading kamar haka. Bari mu jira shi ya buɗe mu gani. Yana loading, yawwa, yawwa, yawwa. Duk da dai yau dai ana ɗan fama da matsalar network. Gashi nan kuna gani ya fara buɗewa. Yawwa, gashi ya buɗe kamar haka. Na farko za ka iya ɗaura waƙa guda ɗaya, song guda ɗaya. Na biyu kuma album. Na uku podcast. So duk wanda kake so sai kai selecting. Misali mun zaɓi song, waƙa guda ɗaya. Gashi nan yayi marking kuma ya nuna mana mu danna page na gaba. To gashi nan upload your music Audiomack. Gashi nan browse to your file. Kana shiga zai shiga ma cikin memory ka, ka zaɓi waƙar da kake so. Idan ka zaɓa zai nuna ma ka sa sunanka da featuring da yanayin waƙar da kake yi da sauransu. Idan kai haka zai nuna ma ka tura shi. Kana tura za ka kai uploading ɗin kayanka sai ya baka yanayi kamar haka. Yauwa, zai baka wuri kamar haka. To da ya baka shikenan, ka riga ka gama ɗaura komai da komai. Zai fito ma haka. Idan ya fito ma ka ɗaura waƙarka akan Audiomack. So idan kai reaching target ɗin da ake buƙata ka kai 1000 ta Gmail ɗinka, za ka ga saƙo cewa fa ka kai mutum 1000, ana buƙatar za a fara biyan ka. Idan suka yi ma haka ta nan Gmail ɗin za su nemi information ɗinka sai ka ciccike da sauransu, kun gani. So idan kana so ka yi sharing waƙar taka, ka yi sharing gashi ta nan wurin, gashi nan share, kana danna share zai nuno ma kamar haka. Za ka yi sharing WhatsApp ne, WhatsApp, Twitter ne, me duk gasu nan dai abubuwan da in ka ga dama za ka yi sharing. So kuma wata hanya ta daban wacce za ka ƙara samun abin nan, misali idan aka ce misali mun taɓa wannan waƙar haka, misali ina son nuna muku wani abu ne. Network ne yake ɗan bani matsala. Yau idan misali kana so ka yi copying ɗin link ɗin, to za ka iya koma ta
Sound of Africa.
Ai, kana mata ƙarya ne, ai, wannan yawa ne, ai, ko ka ci kai ne, ai, kana cika hidima.
Wannan ɗaya daga cikin waƙoƙin nawa ne da na ɗaura na yi playing ɗin guda ɗaya. Bari in dakatar da ita. Sannan sai ka koma kan abin nan, kan Audiomack application ɗin da ka ɗauko. To idan ka shiga sai ka yi haka, gashi nan za ka ga komai na abin nan ɗin naka ya fito yanda ya kamata. Za ka ga ga playlist, ga comments, ga me, ga me, ga me, duk na abubuwan waƙan sun fito gabaki ɗaya. Gashi nan da komai da lokacin da ka ɗaura da me da me ke faruwa da me tsiyen, duk gashi nan dai komai za ka gani.
Wannan shine hanyar da za ka bi domin ka yi rijistan Audiomack. Mun gode da damar da kuke bamu da irin gudunmuwar da kuke bamu.
Wannan su ne hanyoyin da za ka samu kuɗi ta Audiomack. Kar ku manta in ƙara gaya muku cewa akwai target ɗin da ake so mutum ya kai. Za ka reaching target, ka samu viewers, oh, ko in ce waɗanda suka yi playing ɗin waƙar ka kimanin mutum 1,000 a tsakanin waƙoƙi guda biyu. Idan ka samu wannan, to insha Allahu za su ma bayani cewa ka yi reaching target ɗin da za su biya ka kuɗi. Idan kuna tare da ni, zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku cire wannan kuɗin naku cikin sauƙi.